لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باكا يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Muna ta ƙara gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala, muna kuma keɓance shi da yabo da godiya azza wa jalla da ya azurta mu isuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar 15 ga watan Ramadanul Mubarak na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda yake da watan 1, 15 ga watan 3, 2025 miladiya. Muna nan masallacin al'imamu Qalun rahimahullahu ta'ala, wanda ke ƙarƙashin Markazul Muhajirina wal Ansar al-Islami, Gwamnati Layout, Zone 7, Dutsen Alhaji, birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna cikin suratu Hud alaihi salam. Mun tattauna kissa da ta shahi annabi Hudu da ke cikin surar. Mun je mu yi balaguro a cikin Alkur'ani domin mu sake samo wasu labarai na annabi Hudu alaihi salam, don mu wa'aztu da ainihin wa'azuzzukan da ke cikin gwagwarmayar shi da artabun da ya yi da kafirai a wajen tabbatar da addinin Allah, da haƙuri da ya yi da kuma nasarar da ya samu daga ƙarshe, don ta zama ma'auni a gare mu a cikin da'awanmu da ayyukanmu na yau da kullum. Kafin mu ci gaba, akwai wani saƙo da nake so in bayar wanda jiya wani ɗan uwa ya faɗakar da ni a kansa. Shine yawan satar babura kuma a masallatai. Al'amarin har ya kai ga wato ya fara shafa addini. Da yawa 'yan babura sun daina sallah a cikin masallatai saboda tsoron su aje babur a ɗauke. Wasu juma'a tana neman ta buwaye su, kuma waɗanda ake ɗauke baburan ɗin, kun san da yawa ɗan babur yana ba da abun nan ne, balance. To idan mutum zai ba wani babur ko zai sai mashi babur zai harka kowa ya samu a ciki, zai sharɗanta mashi in aka ɗauke maka babur a masallaci ba ruwana. To abun ya zo yana neman shahi addinin bayan Allah. To a nan dai kira ne guda uku za mu yi. Kira na farko dai shine yawaita addu'a mu gaba ɗaya da mu da masu babura. Mu samu lokacin za mu dinga yin azkaru sabahi wal masa'i. Kowa ya nemi a Hisnul Muslim min azkari kitabi was sunna. Littafi ne ƙarami, Hisnul Muslim min azkari kitabi was sunna. Dan a ci gaba da zikirin sahe da zikirin yamma, insha Allah ta'ala za a samu tsari a wurin Allah. Da zikirin kwantawa bacci da zikirin farkawa daga bacci. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine dangane da su waɗanda suke sata. Ya ku na kuke sata mashinan mutane, ku ji tsoron Allah. Ku sani duk abin da abba naka ba ka ɗauke sai ka biya shi lahira. Kuma daga ƙarshe ba a yin albarka da dukiyar sata. Kuma duk yadda ka sa wani baƙin ciki, to Allah ya yi alƙawarin kai ma sai ya baƙanta maka ciki haka nan. Saboda haka ina kira ga dukkanin 'yan uwa waɗanda suke irin wannan sashi su yi ƙoƙari su ji tsoron Allah su bari. Su nemi sana'a ta ƙwarai, domin wata rana dai za a kama ka, kuma ko da ba a kama ka wannan amana ta Allah dai ta ishe ka. Dan sata tana da cikin haƙoƙan da Allah baya yahewa. Shi Allah bai sanya ma kansa nauyin yafe nauyin sata wani ba. Allah bai sanya ma kanshi wannan nauyi ba.
Amma Allah ya ɗora ma kansa ya yafe shi haƙƙinsa na tsakanin shi da bawa. Amma idan haƙƙi tsakanin bawa da bawa ne, to Allah shi ya tsame hannun shi, ya tsame hannunsa kawai, ko dai ka biya shi a duniya ko kuma ka je lahira a biya. In kuma ka je lahira kana da sata, haƙƙoƙan sata da kayan mutane, sallar ka ita ce biya. Da addinin ka da kai da komai da ibada ka gaba da tauhidin ka, ladan za a tattara gaba ɗaya a ɗiba a ainihin biya wanda ka sace mashin ko ka sace mishi kaya. Idan ladaka ta biya, wallahi alhamdu, ta rage, za ka shiga aljanna. To shi yanzu bai yi asara ba, kai ka yi asara, domin yanzu ka kwashe mashi mashin, amma ya je ya samu alherin mashin a lahira in shi musulmi ne. Saboda haka kai ka ci baya. Yawwa, hukuncin mutumin da ya tashi ya ɗauki za a yi wata doguwar tafiya, ya ɗebi kaya masu yawa, sannan kuma ya azama wasu kaya suka riga shi. Ya tashi tafiya ce, wani za ka riga da to ga wannan buhun shinkafa ne, riƙa shi. Ga wani shi ma, in ka je gari ka zai ka ajiye mani, zan zo in samu zan ɗauka. Shi ma wani ga buhun taki ne, wuce mana shi. Kana ta tura kaya, kana tura kaya, kana tura kaya, har ka ga inda kowa ya wuce, yanzu shi zai ɗauki kayan shi da kai, sai ga ka da kaya ba ka iya ɗauka. To haka ɓarawo yake ran tashi alƙiyama. Ɓarawo yana da kaya mai masu yawan gaske, duk ladarsa gaba ɗaya sai a zo sai a kwashe, sai a biya wanda ya ci haƙƙinsu. Idan lada yana da yawa, ya samu kila Ahlus sunna ne mai aƙida mai kyau, kuma yana sunna, amma ɓarawo ne. To kaga ai shi yake da aikin lada, ai shine wanda zai yi aiki na Allah, Allah ya karɓa a bashi lada. Dan dan bid'a ko ya yi aiki, Allah bai bashi lada. Duk inda dan bid'a yayi aiki, in dai a bid'a yayi ta, to wannan aikin ba za a zai samu lada ba. To kaga Ahlus sunna zai samu lada. To sai akwai sai a ba wanda aka sace ba kaya. Idan ko lada ta yi kaɗan, an gama biyan masu babura, masu kekuna, masu takalma, masu firiza, masu kwamfutoci, masu TV, masu wayoyi, an gama biyan su, ko kuma ba a gama biya ba, lada ta ƙare, sai a dinga ebo zunubansu, sai ana jibga ma shi wannan ɓarawa. Ai ta ɗebowa ana jibgawa, ai ta ɗebowa ana jibgawa, ai ta ɗebowa ana jibgawa, sai ka ga mutane sun wuce aljanna salan alan, amma ba a saba da ganin su a wajen ayyukan alkhairi ba, saboda amanonin da aka ci nasu a nan duniya, to a nan sun samu an biya. Shi ko wanda yake ya zan ɓarawo, sai a tattara shi kawai sai a jefa shi wuta. Kiran da nake yi kenan ga barayi masu sace-sace, to sai suna ɗora wa kansu aikin da ya fi ƙarfinsu wallahi, kuma za su yi nadama tun duniya kafin lahira. Abu na ƙarshe shine na uku, yana kira ga ainihin gwamnatota da hukumomi, da musamman babban ministan birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike, da wannan sako ya isan mashi cewa ana sace-sace da yawa a wuraren ibadu, masallatai da sauransu. A san yadda za a turo jami'an tsaro da za su iya ainihin lura na ƙarƙashin ƙasa, za su lura da ya abin yake, kuma su wane suke sayan mashina, domin ba a ɓarawo sai da mai sayan kayan ɓarawo. Mu dai yanzu ana Dutsen Alhaji ɗin nan, duk abin da aka ɗauke to za a sai da shi, sai ka rasa wa ke satar kuma waye ake sayar ma. A yi amfani da ainihin jami'anmu na leƙen asiri ƙwararru a gano su wa ke satan nan, a gano wa ake sayar mu da kayan satan nan, domin a ɗauki mataki. Saboda mu yanzu muna jinjina ma ministan Abuja Wike a irin yadda ya fara waɗanda ayyuka masu kyau, ayyuka na gadoji, ayyuka na tituna, da kuma wannan hukunci da aka yanke na hana karuwai samun gurbin zama a ainihin babban birnin tarayya. Allah ya kare shi daga miyagun kurakuri, ya kuma ƙara bashi mashawarta na gari a kusa da shi, domin rage ko kuma kaucewa daga rushe-rushen garuruwa wanda zai ƙara adadin talakawa da adadin ainihin marasa galihu. Yanzu ka kalli tsohon minista Abuja kuma tsohon gwamnan Kaduna, labari ke tada labari. Yanzu gashi ya dawo yana son ya shiga siyasa babba ta fadara. Abu ya zo yanzu, tun yanzu an fara samun miyagun raddodi, raddodi masu mugun kaifi, masu kuma shiga jiki, masu ratsa jiki, na cewa lokacin da ya yi mulki ya yi mugun rusau wanda ya karya arzikin al'umma.
Mu kuma shaida ne, domin ni ina da baba sunansa Mamuda, ɗan Ƙaura Namoda ne. Da aka rushe mashi rumfar shi a ainihin Wuse, bawan Allah nan daga nan ya zama talaka, ya ɗaiɗaice. A wajen lokacin shike mulki, lokacin aka yi wani rusau, naira 100,000, 200,000 ba matsala ba ne ga Baba Mamuda. Amma Baba Mamuda sai da ya koma yana neman wa zai bashi naira 20. Naira 20 wa ga ƙwaya naira 20, ba wai 20,000 ba. Kaga ina al'amari. To kaga mugun tarihi, shi yasa muke kira ga Wike kada ya yi rusau. In ma zai yi rusau, to ya biya compensation da za a ji daɗi, ya zama gobara titi. Abin da muke kira gare shi kenan. Mu dai muna yabawa aikin da muka ga yana yi, wallahi muna yabawa tsakanin da Allah. Allah ya saka mai da alkhairi, kuma Allah ya dora shi akan hanya madaidaiciya wanda muke nema ya zama akan ta. Don haka muna fatar wannan sata ya zama a zo ƙarshen ta insha Allah. Allah ya taimake mu. Allah tabaraka ta'ala ce alam ya'tikum, a cikin suratu Ibrahim, alam ya'tikum naba'ul ladzina min qablikum qaumi Nuhin wa adin wa samuda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يأتكم
Naba'u.
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلهم قوم
Min qablikum qaumi Nuhin, na'am.
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود.
Walladhina min ba'dihim.
والذين من بعدهم
La ya'lamuhum. La ya'lamuhum illa Allah.
والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله.
Walladhina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. Kaka mata da ruwaya.
والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله.
Je.
جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Qala lahu rusuluhum.
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Haka ne.
قالوا ما قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا.
Qalu in antum. Qalu in antum.
قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا.
Qalu in antum.
قالوا إن قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما
Ajamada.
آباؤنا فأتونا بسلطان مبين.
Qalat lahum rusuluhum.
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده.
Wa ma kana lana.
وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله. وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Wa ma lana.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدينا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقال الذين كفروا لرسلهم وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحي إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Wala nuskinanna.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خيف مقامي وخيف وعيد. واستفتحوا وخيب كل جبار عنيد.
Wastaftahu.
واستفتحوا وخيب كل جبار عنيد.
Min wara'ihi.
من ورائه جهنم ويسقي من ماء صديد. يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت.
Haka.
ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Na'am, to Allah sai albarka. A cikin wannan sura ta Ibrahim alaihi salam, aya ta 9 zuwa ta 17, an tattauna akan kisa annabin Allah, Annabi Hud alaihi salam. Allah ce: alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum, labarin wa'inda suke kafin ku bai zo maku ba ku Qurayshawa, kamar irin labarin qaumi Nuhin, mutanen Annabi Nuhu, wa Adin, da labarin mutanen Ada, wato Adawa, mutanen Annabi Hudu, wa Samuda, da mutanen da Samudawa, mutanen Annabi Salihu, wallazina min ba'dihim, da waɗanda suka zo bayan su, la ya'lamuhum illa Allah, waɗanda ba wanda ya san yawan sai Allah. Ja'atkum rusuluhum bil bayyinati, manzanninsu sun zo da hujjoji.
Faraddu aydiyahum fi afwahihim. Amma a madadin su bi manzanni, su bi hujjoji, sai suka maida hannayensu ga bakunan, suka toshe bakinsu, alama kin yadda. Wa qalu, suka ce, inna kafarna bima ursiltum bihi. Subhanallahi. Suka ce su sun kafirce ma abin da aka aiko manzanni da shi. Wa inna lafi shakkin mimma tad'una na ilaihi murib. Suka ce su suna cikin shakka akan abin da ake kira su zuwa gare shi, kuma suna cikin kokwanto. Qalat rusuluhum, sai manzannin suka ce, afillahi shakkun, Allah ne za a yi shakku a kansa? Eh, kamar yanzu wannan qadiya da ake tattauna a kanta, hadisi kashi biyu ne: akwai mutawatir, akwai ahad. Shi kuma mutawatir yufidu ilm al-yaqin, shi kuma ahad yufidu az-zanni, yufidu dhanna, yufidu az-zanna. To na ji yan uwa dai sun yi ƙoƙari sun mai da martanuka, martanin da ya isa haka. Ai martanin ma ya isa haka. To abin da za mu ƙara sai mu ce afillahi shakkun, afi ahadisi rasulillahi shakkun, ko ba gaskiya ba? Afi sunnati rasulillahi shakkun. Yanzu sunnan manzon Allah ce kaɗai ake samun shakku gare ta, ba a samun shakku a cikin Izziya, ba a samun shakku a cikin qawaidi, ba a samun shakku a cikin Ahdari. Kai da ba akwai shi adalci. Kai, shi yasa ka gani ba son radi ba ya fushi nake yi, wallahi tallahi. Wallahi ni ina ba mutane wa'azi su daina wa'azi da zafi, amma ni wani tashi wani sai in nemi burke in rasa. Wallahi abin takaici ne da shi. Afin lahi shakkun, a fi sunnati rasulullahi shakkun, a fi sunnati rasulullahi shakkun, wato nan ɗaya ne an da shakka. Shedan ya iya bala'i, Allah ya kare mu daga sharrin shedan. To shi ne suka ce afin lahi shakkun, Allah ne za a yi shakka a kansa? Kuma nafsin shay, duk wanda ya shakka ga manzon Allah to ya yi shakka ga Allah. Dan ba yadda za a yi wani abin da yake da dangantaka da manzon Allah zama shakka face ya tabi, face sai abin ya tabi Allah. Shi annabi zaman me yake a duniya ba dan aike na Allah ba? Shi Allah bai halitto manzon Allah sai saboda ya isar da saƙon nan. Kuma saƙon nan shine Qur'ani, kuma yawa mutane bayanin Qur'an nan. Bayanin Qur'ani shine fa hadisi, shine hadisi. Allah ya ce wa fil abna afillahi shakkun fatir samawati wal ard, shine ya halicci samai da ƙasai. Yad'ukum liyaghfira lakum, yana kiran ku shi Allah dan ya gafarta baku min dhunubika, na zunubanku. Sannan wa akhirakum, ya jinkirta muku ila ajalin musamman, zuwa wani ajali a ban ambato. Wannan shi yake nuna mana ƙarfin ingancin ma'anar hadisin da la yaruddul qadra illa du'a, wa la yazidu fil umri illa al birr, wa inna ar-rajula la yuhramu ar-rizq bi dhanbin yusibuhu. Babu abin da ke dakatar da ƙaddara ta Allah sai addu'a. Babu abin da yake ƙara mutum tsawon rayuwa sai ayyukan alkhairi. Lalle mutum yana iya, ana iya haramta mashi wani arziki da aka yi mashi alƙawalin bashi saboda laifin da ya aikata. Wannan gaba ta ƙarshe na hadisin shine malamai suka ce bata inganta ba, amma ma'anar ingantatta ce, saboda hadisai da ayoyi sun nuna ingantatta ce. Yanzu mai Allah ya ce dan ya ce qalat rusuluhum afillahi shakkun fatir samawati wal ard yad'ukum liyaghfira lakum, yana neman ku tuba ya gafarta muku min zunubikan, daga zunubin. Idan ya gafarta muku zunubai sai ya mi? Sai ya jinkirta muku halakawa. Da ba a gafarta zunuban ba fa, ba za a jinkirta halakawa. Me ma za a yi? Gaugauta ta za a yi. Kina ashe mutum na mutuwa lokacin mutuwar shi ba ta yi ba. Saboda me? Saboda laihin da yawa Allah. Allahu akbar.
Qalu, su suka ce, in antum illa basharun mithluna, ku masu wa'azin nan fa, annabawa nan, ba kowa ba ne illa mutane irin mu. Turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una, kuna son ku kange mu daga abin da iyayenmu suke bauta ma mu, mu ku ce kan mu bauta musu. Yan al'ada kenan. Fa atuna bi sultanin mubin, ku zo mana da hujja mabayyaniya. Qalat lahum rusuluhum, sai manzanin suka ce, in nahnu illa basharun mithlukum, tabbas mu ba kowa ba ne illa mutane irin ku. Walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi, sai dai Allah yana yin baiwa ga wanda ya so daga bayansa. Wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idnillah, ba mu da hujja za zo muku da wata abun hujja sai da izinin Allah. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, a wajen Allah ne masu imani suke dogara. Wa malana, me ke gare mu, Allah na tawakkala ala Allah, ba za mu dogara ga Allah ba a matsayin mu na masu wa'azi, mu annabawa? Wa qad hadana subulana, alhali ya shirye da mu tafarkin mu. Wala nasbiranna ala ma azaitumuna. Wannan daga cikin ka'idodin masu da'awa. Inda misali akwai college da ake yin training na da'awa, da'awa education, da'awa education, a zo a zauna a koyar da da'awa, to dole irin waɗannan ayoyin duk sai masu da'awa sun haddace su dole. Wala nasbiranna ala ma azaitumuna, za mu yi hankuri akan cutar wadda kuke muna. Ku kalli fa wahala da Annabi Nuhu ya sha. Yanzu ga Annabi Hudu, bayan Annabi Nuhu din ya zo da shekaru masu yawa, amma kun ji abin da yake faɗa: wala nasbiranna ala ma azaitum. Shi wai malami ya ce wai ba za a cutar da shi ba, ɓata ma lokacin shi yake yi wallahi. Ya ma haƙura kawai a zaga a ɓata suna ko a jikinsa. Wa alallahi falyatawakkalul mutawakkilun, ga Allah ne waɗanda suke dogara ga Allah suke dogara. Kaga wannan aya ta da wal asr innal insana lafi khusr, suratul asr. Wa qala alladhina kafaru li rusulihim. To amma duk da dai iya magana da daɗin baki da hikima ta wa'azi da annabawa da manzanni suke da shi, ba su hita cikin faɗawa ƙangin laifi ba ga waɗanda suke kira. Kuma wannan ita ce ɗabi'a. In dai za ka faɗi gaskiya, to ka shiga cikin laifi. Sauƙin kawai ka kami bakin kai shiru, da sai kawa Allah laifi. Ga abin da suka ce: wa qala allazina kafaru, sai kafaru suka ce li rusulihim, ga manzanninsu, la nukhrijannakum min ardina, za mu kore ku daga ƙasarmu, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ku koma a cikin addininmu. Za mu kore ku a cikin wannan ƙasar tamu, ko kuma ku koma a cikin addininmu. Fa'auha ilaihim rabbuhum, sai ubangijin su yi masu wahayi, la nuhlikanna zalimina, ku manzanni ku kwanta da hankalinku, za mu hallakar da azzalumai. Ku kalli kangi, ko dai mu kore ku ko kuma ku koma cikin addinin. Babu na uku. Ko mu da kamar sai suka yi, ko mu kore ku, ko ku yi shiru, ko ku koma a cikin addinin mu. Kaga akalla suna iya zaɓin shiru, domin shiru din shine adaful iman. Ko a ƙa'idan man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisani, fa illam yastati fa bi qalbi, wa zalika adaful iman. To sai suka ki ba su na uku: ko dai ku bar garin nan, ko kuma me, ko kuma ku dawo a cikin addinin mu.
Sai Allah ya ce to ku ƙyale su, ba dai mutanen, ba dai adawa ba ne, eh, to za mu halakar da su. Kuma wannan ka'ida tana nan a ji har yanzu a wurin Allah, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Bacci bai kama Allah, gangadi bai kama shi, balantana bacci. Ko yanzu idan dai mutum ya cancanci taimakon Allah, wallahi Allah zai taimake shi. Matsalar ba mu istighfari, muna da matsala tsakaninmu da Allah ɗin, amma kuma muna neman taimakonsa. Mu dai yan kwanakin nan duk mun yi bayani akan muhimmancin istighfari, irin yadda istighfari shike da romo da falala da kadari da muhimmanci. To kun ji Allah ya ce a'a, kwantar da hankalinku, ba za a fita da ku a garin ba, ba su yi da ku garin, ko ba za ku koma cikin addinin su ba. Kuma wannan barazana na ko a kar ka a kai ƙarshen kai mai wa'azi, ko ka bi ya anshin shata, wannan shi ne abin da ake yi a yanzu. Shi yasa tun farko ake son a koyar da mutane da'awar su san wahalarta, sannan a koya a saba musu abun yi su iya riƙewa da haƙuri. Arziki na Allah ne, in Allah ta shi kawo arziki, Allah zai kawo shi. Kaji sai Allah ya ce wala nuskinannakumul arda min ba'dihim. Ya ku masu wa'azi, annabi Hudu da jama'a suka imani, za mu zaunar da ku wannan ƙasar bayan sun tafi. Wala nuskinanna lakumul arda min ba'dihim. Za a waye gari ba su da ainihin ta cewa sun mutu, babu kowa, ku za ku koma sai kun zaɓi gidan da kuke so ku darje in akwai gidan. In ko babu, a sake gidajen ku zama ku ne kawai kuke da komai, su duk indijin ɗinsu ya yi expire. Wala nuskinanna kuma al-arda min ba'di. Wannan ayo sun maimaitu da yawa inda aya muke karantawa. Zalika liman khafa maqami wa khafa wa'idi. Wannan sakamako ana samun shi daga Allah ga wanda ya ji tsoron matsayina kuma ya ji tsoron narkona. Amma duk mutumin da yake ganin shi yana iyawa, to Allah ba zai taimake shi ba. Dole mu yadda mun gaza, ba za mu iya ba, ya Allah ka taimake mu. Wani abin da ya kamata mu mai da hankali kenan gare shi. Allah ce wastaftahu. Ana akwai saɓani a wajen kalmar wastaftahu. Sun nemi Allah ya ba da nasara. Wa khaba kullu jabbarin anid. Duk wani wanda yake jabbar, mai tsananin girman kai, anid, mai tsaurin kai, ya taɓi. Al-imam Ibn Kathir da ya zo fasar wastaftahu sai ya ce ai intasaratin rusulu rabbaha ala qaumiha. Manzanni sun nemi taimako akan mutanensu. Qala Ibn Abbas wa Mujahid wa Qatada. Da aka zo a wajen wasu Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam ya ce istaftahil umamu ala anfusiha. Yace ai al'umma ce ta nemi Allah ya kawo cin nasara a kanta. A ina ne al'umma ta nemi Allah ya kawo cin nasara a kanta ba a gare ta ba? Yace kamar su ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indina min indika fa abdir.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Lokacin suka ce Allahumma in kana hadha huwa al idan wannan abu da kai kira mu zuwa ga shine gaskiya, fa amdir alaina hijaratan min as-sama'i, kai muna ruwan duwatsu daga sama, aw yatina bi azabin alim, ko kuma ka zo da wata azaba mai raɗaɗin bala'i. Wannan su ne mahaukata.
Aka ce wa yutabaru wannan fasara cewa wastaftahu tana ya ɗaukar an yakuna hadha muradan wa hadha muradan, ya zama annabawa sun nemi gudunmuwa a wurin Allah, su ma mutanen sun nema makan sun kira makan su ruwa, sai suka taɓe gaba ɗaya. Ku kalli abin da ke cikin wannan ayoyi da muka karanta a yanzu na kisa annabi Hudu. Allah ya yi alƙawarin zai halakar da mai da mutanen annabi Hudu, kafiran kenan. Wannan ya nuna duk mutumin da ya sa'a ma Allah, aka yadda da bin dokoki waɗanda ba na Allah ba, to ya jira halaka a tare da shi cikin sauƙi. Halaka cikin sauƙi za a same ta. Kuma ya jama'a, mu daina rena laifi. Wa tasibunahu hayyina wa huwa inda Allahi azim. Mu daina kankanta laifi, ko da irin wannan laifi da muke na al'ada na zamantakewa, kamar irin laifin Fulani. Da ƙa'ida ta Fulani, idan mutum ya zo gida, shiga shiga kawai zai yi, assalamu alaikum, kawai ya shiga ɗakin aboki ne, mata aboki da dama masa gora. Na ji na ga wani Bafulatani na dariya, kada ka bari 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 su jiya. Da dama mashi hura, ayi waye ayi waye, shi ke lahiya lau. Wannan abin da aka sani kenan a ruga. To ko irin wannan da na al'adu wanda ya haɗa na Hausawa, ƙanin miji ya je ya kutsa cikin gidan yayansa, ga matan yayansa tuti-tuti babu ainihin hijabi, laifi ne a wurin Allah. Ɗan ƙanin miji ko ɗan wan miji ya shiga a cikin gida, ka bashi ya shiga a cikin gida, ga mata yara waɗanda ba muharramansa ba su shiga, laifi ne a wurin Allah. In ana yin haka nan, Allah yana hana gida arziki, kuma ya hana gidan ci gaba, ya dabaibaice gida. Abubuwa muna ta yi na al'adu, muna toƙobon sunna, amma lokaci matanmu da 'ya'yanmu da abokanmu da 'yan uwanmu da ma iyayenmu wani lokaci da sarakanmu su suke hana mu ɗabbaka sunnar, sai dai an yi al'ada. Ita kuma al'adar nan da yawa yawan ta maguzanci ne. Me ya ƙa'ida? Abin da ƙa'ida shine idan za ka shiga gida, kamar gidan wanka ko gidan ƙananka, sallama za ka yi. Idan lalura shiga ta samu, assalamu alaikum, wa alaikumus salamu, wa annan ni ne wani, to jira, sai ka jira, to bismillah, sai ka shiga. Assalamu alaikum, shiru. Assalamu alaikum, wa alaikumus salamu, wa annan ni ne wani, jira, sai ce shiga, sai ka shigo. Assalamu alaikum, shiru. Assalamu alaikum, shiru. Assalamu alaikum, ba na uku kenan ba. Wa alaikum assalam, wa annan ce ni ne wani, to jira, shigo, sai ya shigo. Assalamu alaikum, shiru. Assalamu alaikum, shiru. Assalamu alaikum, shiru, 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 shiru. To yi gaba kawai, in sorry, tafi, kar ka damu. In za ka yi salama, ka yi da ƙarfi ta yadda za a ji ka. In ko ƙwanƙwasawa ce, an baka damar ƙwanƙwasawa, to ka haɗa da sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum, da ƙwanƙwasa da sallama, don ka haɗa sunna da kuma aiki na al'ada. In ka ƙwanƙwasa sau uku ba a amsa maka ba, ka yi gaba. Kowaye kai, yi gaba. Ko ma sallama ta farko, assalamu alaikum, wa alaikum salam, wa annan ni ne wane, to yi haƙuri, ba yanzu ba, to ka kashe ka tafi kawai. Wannan shi ne addini. Amma ƙaninka ya kutso cikin matanka, ko ɗan ƙaninka ya kutso cikin ‘ya'yanka mata, Ko wanka ya kudo cikin matanka, ko ɗan wanka ya kudo cikin 'ya'yanka mata, duk wannan maguzanci ne wanda muka isko Hillaji suna yi da Hausawa. Kuma da ka zo ka ce kada a yi, ka zama abokin gaba. Ɗan matarka ya shigo cikin gidanka ya isko matarka wadda ba uwa ta yi ba, shi ɗan ba naka ba ne, agola ne misali, aka san an san agola ko? To uwa ta ɗaya, ita ɗaya an muharrama a gidan tashi, ita ɗaya ce ya halatta ya gani. Sauran duk sai sun sa hijabi, ƴaƴan gidan sai sun sa hijabi. Sai ko in uwar shi ta haihi ƴaƴa akwai mata, to ya halatta ya ga uwarsa, ya ga kuma ainihin ƙaunarsa da suka haɗa uwa guda. Shi as sunna, shi a addini. Amma sauran ƴaƴan kishiyoyi haramun ne ga matan ya ga kishiyoyin, kuma haramun ne ga ƴaƴan kishiyoyin da ɗaurin gaba, da ɗaurin gaba da ɗan kunne, saboda aiki suke yi, gidansu ne. Ka ɗaga musu mana, kai ba irin nasu ba ne. In za ka sallama, yi sallama. Akwai wani ɗana da muka sa wannan doka shekaru suka gabata, sakamakon haka ne ya ce to shi ya ma ba Abuja gaba ɗaya. Shi yana ganin kamar an ci mutunci, an ma yanke zumunta, saboda maguzanci ya riga ya zauna a cikin zukatan 'yan Hausa da Fulani. Wato in dai ba a riga aka yi irin wannan al'ada ba, to gani aka yi gaba ɗaya yanzu ba ma zumuntar. Saboda haka laihi jama'a laifi ne. Wa tasibunahu hayyina wa huwa inda Allah. Kuna ganin kamar wasa ne ko? Wallahi mugun abu ne irin wannan abubuwan. A kame, a kame, a kame, ba daidai ba ne. Al'adun banza. Allah ta wata Allah ya sauka. Bari mu dan ƙara gurgusa a cikin suratul Sad game da Annabi Hud alaihi salam. Allah ce kazzabat qablahum qaumu Nuhin wa Adun wa Samud dhul autad.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود.
Ha, to ashe ni na tsallake wa Fir'aunu ne.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد.
Haka.
وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة.
Haka ne.
أولئك الأحزاب.
In kullun.
إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق.
Allah tabaraka ta'ala ya ce kazzabat qablahum qaumu Nuhin. Mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata manzanni kafin Larabawa, wani kafin Qurayshawa. Wa Adun, su ma Adawa sun ƙaryata manzanni, ma'ana sun ƙaryata Annabi Hud. Wa Fir'aunu dhul autadi, hadda Fir'auna masu turakun azaba, masu turakun azaba. Wa Fir'aunu zul autadi, da Fir'auna mai turakun azaba, wanda yake ya hangin ɗin mutane, a yi turke huɗu, a ɗaura hannu guda can, a ɗaura hannu guda can, a ɗaura ƙafa guda can, a ɗaura ƙafa guda can, a yi ta azaba. To su ma dai sun ƙaryata manzannin. Wa Samudu, Samuda ma sun ƙaryata manzanni. Wa qaumu Lutin, mutanen Annabi Lut sun ƙaryata manzanni.
Wa ashabul aika, mutanen aika sun ƙaryata manzanni. Tunda yanzu an faɗi mutanen Ludu a nan, aka wani ashabul aika, ya nuna ashabul aika daban, mutanen Ludu daban. Sai dai idan an yi aqafus sifa, wa qaumu Ludin hum ashabul aika. Ula'ikal ahzab, waɗancan su ne ƙungiyoyin kafirci. In kullun illa kazzaba rusula, dukkan su gaba ɗaya ba wanda bai ƙaryata manzanni ba. Fa haqqa iqabe, sai ko azaba ta sauka a kansu. Wa ma yanzuru ha'ula'i illa sayhatan wahidatan, wa'annan nanan yanzu ba abu suke jira illa tsawa guda, malaha min fawa, ba wani abun da yake sama da ita. Tari guda mala'ika Jibril idan ya yi musu, shikenan, ƙarya ta ƙare, kowa zai mutu. Saƙon da ke cikin wannan kissoshi shine mu nisanci sabon Ubangiji ko yaya yake. Ƙara duk duniya ta ga laihinka da Allah tabaraka ta'ala ya ga laihinka. A cikin suratul Fussilat an taɓa magana batun Adawa ɗin nan da annabin su Annabi Hud. Fa amma Adun fastakbaru.
فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة.
Haka.
أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة.
Haka.
وكانوا بآياتنا يجحدون.
To me ya faru?
فأرسلنا عليهم ريحا صرصرا في أيام نحسات
Haka.
لنذيقهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا.
Allah ya tsare mu.
ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
Sun fada cikin tarkon Allah, sun fada cikin dabaibaya ta Allah, sun shiga hannu. Allah ce fa amma Adun, amma Adawa, fastakbaru fil ardi, sun nuna girman kai a bisa bayan ƙasa, bi ghairil haqqi, babu gaskiya, babu haƙƙi. Wa qalu, suka kada baki suka ce, man ashaddu minna quwwa, waye ya kai ƙarhin mu, ƙarhin tuwo mun kowa. Awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum, su daga arnan tiƙa-tiƙa ba sa ganin Allah da ya halicce su, huwa ashaddu minhum quwwa, shine wanda ya hi su ƙarfi. Wa kanu bi ayatina yajhadu, sun kasance suna musu game da ayoyinmu. To da Allah ya tashi masu azaba, sai masu azaba da abin da ba sa tsammanin ya yi masu. Haka Allah yake abunsa. An ce Namarud da ya nuna girman kai, ya nuna ɗagawa, da aka tashi sai aka sa sauro ya zama sanadiyar mutuwarsa. Ya shiga cikin hanci ya ta yawo. Dama an halicce sauran automatic ne, bai mutuwa. Kowa shiga cikin majina ta zai. Saboda haka Allah sai ya wa mutum azaba da wani abu ƙarami wanda baya tsammani ya zama mashi fitina, sai ya zo ya zama mashi fitina. Allah kiyaye. Allah ce fa arsalna alaihim rihan sarsara.
Sai muka aiko musu wani irin iska mai bin juna fi ayyamin nahisatin, a cikin wasu kwanaki na mugun abu. Ayyamin nahisatin, kwanakin bala'i, kamar kwanakin bala'i da aka yi a California ko? Tilka ayyamun nahisat, mugayen kwanaki. Linuziqahum azabal khizi fil hayatid dunya, dan mu ɗanɗana musu azabar jin kunya tun a rayuwar duniya. Wanda ya ce man ashaddu minna quwwa, wa ya kai ƙarfinmu, sai aka turo mashi iska. Man ashaddu minna quwwa, wa ya fi ƙarfinmu, sai aka turo mashi iska. To ai kaga shikenan, ai mutum yana ganin yayi ƙarfin iska ko, sai aka turo iska ya zo masa da niyyar azaba mashi. Allah ya kiyaye. Wala azabul akhirati akhzi.
أولم يروا أن الله الذي خلقهم.
Eh? Mun tsallake ne?
أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم.
Na tsallake ne ko? Na tsallake. Na karanta shi. Awalam yaro anna Allah alladhi khalaqahum. Na karanta shi ko? Na karanta shi. Wala azabul akhirati hiya wala azabul akhirati akhadhi wa hum la yusarun. Azabul lahira ta hi kunyatawa, kuma su ba za a taimake su ba. Azabar lahira ta hi kunyatawa, kuma ba za a taɓa taimakon su ba, ba za a taimake su ba. Wannan shine ainihin ƙarshen duk mutumin da yake ganin sabon Allah ba komai ba ne, saboda haka ana iya ayi a wuce. Shi yasa wannan wurare mun daɗe muna son mu kawo shi don mu ba da saƙuna ga gwamnatota cewa saɓe-saɓen Allah da ake yi, da ake ɗaure ma gindi, hukumomin Hizba da aka kafa a jihohi aka lalata su, a sake komawa a duba. Kamfanin giya da aka ba da lafisi, a soke lafisin gaba ɗaya. Wanda aka yi a zubar, gwamnati na iya ɗaukar asara ta biya su, ba laifi in an yi haka, tunda ita ta ba su dama farko, amma a zubar ko a binne. Yadda ake shigowa da ƙwaya da makamai da sauransu masu zama fitina, a ɗauki mataki a hana, a sa dokoki da cin hanci da rashawa, kuma a yi aiki da su. Kuma dole a saka syllabus, curriculum na tarbiyya ta kishin al'umma da kishin ƙasa da kishin addini da tausayi da tsoron Allah, domin a zauna lahiya. Ba yadda za a yi a taɓa zaunawa lahiya ba tare da bin Allah ba 100%. Gwargwadon bin Allah ku, gwargwadon zaman ku lahiya, gwargwadon bijirewa Allah, gwargwadon faɗawa ku cikin bala'i. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna magani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل بخشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا. ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.